Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. To alhamdulillah, bayan satuttuka da muka shafe muna hutu tun wato hutun watan azumin Ramadan, alhamdulillah Allah ya da mu kuma za mu ɗora bakin rai bakin fama. Kuma a cikin shirin namu ne kusan ka iya cewa kowa ya zo, sai dai kwamar ne babu. A hannun dama na tuni akwai Dr. Abdulsalam Muhammad Kani. Dokta, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To akwai Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, mu ne ma barka da zuwa.
To musaurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai kuma Barista Umar Usman Dan Baito. Barista, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To an dai ji mutum uku ne, babu comrade. Ina ga akwai yan shu'uni da aka ci. Honorable ya dora masa nauyi, ya ce lalle sai ya aure kafin babbar sallah. Ana ta gwagwarmaya. Amma ka ce sai mata biyu.
A insha Allah ai. To ai wannan ne da za mu kawo gudunmawa. Dakta zai kawo, ni zan kawo, barista zai kawo, kai ma za ka kawo.
Wai ya ce kun shigo da dakta, bai so aka shigo da dakta cikin abin.
To an ce hannu ɗaya baya ɗaukar jinga, tunda kaga biyu za mu mushi, to kaga dole sai mun haɗu baki ɗaya mu
Ni dai na ƙara tallata, na faɗa wa barista in an sami mai subsidy. In dai an sami da za a ban subsidy, ni kuma ina ci.
Ya ana ƙoƙarin janye tallafi subsidy kuma kana ganin shiga
Ka ce sai ya karɓo maka pass daga wurin uwar gida.
To shi ke
ba na bane.
A to kawo mana, a mun yadda. Za a samu Mun yadda za mu samu.
ba da subsidy. Yanayi na matsalar.
Na matsalar.
Amma dai sai ka kawo wannan pass ɗin daga
To Allah ya kyauta. Barista dai ba ruwansa, ya auru.
Tuntuna dama na. Ai ni na ce ta ai aljanna ce, ba ma zancen magana.
Ai su ma yan aljanna ne, barista.
Eh to amma dai mun zo wai kafa an da amurki.
Wai kifa inda amri, Allah ya kyauta. Allah ya kawo sauƙi. Bari mu fara da batun da ya damu al'ummar jihar Kano. Tsawon lokaci ana ta fama da batun harkar daba da kwacen waya. Wannan batu ne wanda duk wanda yake jihar Kano ya kwana ya tashi, da dan Kano da wanda ba dan Kano ba, inda shigowa yake mu'amala, wannan abin yana damunsa. Matasa ne, yara ake samun su shekaru 17, 18, 20, 20 da suke ɗaukan makamai na rashin hankali, ake kuma yin ƙwace da kuma kisa na rashin hankali. Ba mu waya ka bayar, sun tafi su juyo kuma su kaddaman maka. Wani an soka masa a wuya, wani a ciki, wani a zuciya. Tsawon lokaci wannan abin ya zama tamkar cin kwan makauniya, barista. Wasu suna ta bada shawara ya za a magance wannan matsalar ta shafi kowa. Akwai dokoki da suka yi ta maganganu akan wannan. Wai shin ma ya kamata a musu kallon yan fashi ko kuwa ya ma za a yi da ma wayannan matasa da suke wannan abu? Barista, wannan abin yana damun mutane, ya ka kalle shi?
Uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallamu tasliman katsira. Matsalar kwacen waya sunanta bai kamata ma da yan jarida da mutanen gari su dinga kiranta da wai kwacen waya ba. Ka fuskanta ko? Saboda in kai haka al'umma da kansu sun rage kaifin shi laifin da ake aikatawa. Sunan da if kamata a bashi shine laifin fashi da makami da ake karɓar waya. Saboda idan ka tsaya ka kalla, a Najeriya muna da doka, Robbery and Firearms Special Provisions Act. Dokar tana da alaka da 'yan fashi da makami, kuma tanadin da doka ta yi shine duk wanda izo da dangerous weapons ko offensive weapons, i kwaci dukiyar wani ko i barazana wani ko imar rauni, ka gane ko, to ya aikata laifin fashi da makami. Irin waɗannan makaman kuwa ya haɗa koda da kwalaba aka zo aka yi makwaci, koda da itace ne, ballantana a tafi babun wuka, a tafi babun adda ko kuma bindiga, duk matsayin su ɗaya idan shari'a. Duk wanda izo da makami kowane iri da zummar zai makwaci dan fashi ne. Kuma ita wannan dokar Robbery and Firearms Special Provisions Act ya yi tanadin hukuncin kisa, ka gane ko? Haka dokar Penal Code da take aiki a jihar Kano ita ma ta yi tanadi wanda izo i fashi da makami, musamman in ya halaka wani, to hukuncinsa a kashe shi. Sannan kuma uwa uba da nassin Alkur'ani, Allah maɗaukakin sarki yake gaya mana cewa sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah da annabinsa, ‘yan fashi kenan masu wannan kwacen, suke kuma yaɗa ɓarna a ban ƙasa, to in an kama su, ka gane ko, ko a kashe su, ko a tsire su, ko a sare musu hannu da ƙafa ta saɓani, auyan fona minal art, Allah ya ce ko a kore su daga ban ƙasa, a kai su kurkuku su ƙare rayuwarsu a ciki, saboda mutane ne da ba su da amfani. To gaskiyar Allah ana zalunta al'umma, wai a ce an kama ɗan fashi da makami da ifito da wuka ko allura ko Ko reza zai kwaci wayar wani, kuma wai in an tashi a kai shi kotu a zarge shi da laifin extortion, shine ƙwace. Ka fuskanta ko? Saboda haka mutumin da ya aikata laifin nan, gobe sai ka gan shi a waje, jibi sai ka gan shi a waje. To ya kamata hukumar 'yan sanda su sake sabon lale, sannan su ma kotunan da ake kaiwa, musamman ƙananan kotunoni, magistrate court da shari'a court, in aka kawo laifin kwacen waya da wuka ko da ɗan buda ko wani abu, su ce a mai da kes ɗin wajen 'yan sanda a ƙara sabon bincike a caje shi.
Amma barista, me ya faru a baya ba amfani da irin wayannan wato sashi sashi na kundin tsarin Najeriya cewa fashi ne, fashi ne, sai kaga an kai irin wannan masu fashi din kuma an sake su?
To mafi yawa ai su ne 'yan jagaliyar siyasa, dan an tashi siyasa ake abin nan. Wani sa'in ma an kamfen ɗin 'yan siyasa aka fito, waɗannan 'yan dabar su za ka gani. Kamar yanzu ba ma kamfen siyasa ba, wannan hawa da aka yi na ƙarshe na gargajiya, al'umma sun zo su ga yadda aka gudanar da bikin sallah. Wannan gada ta bakin asibitin Murtala nan wasu suka tsare, duk wanda ya hau gada, ko a mota kake ko a ƙasa ko sai an kwaci ma waya. Ta ƙasa ma kuma sun datse hanya, saboda ku masu abun hawa kun shiga cikin gosulo, ba yadda za ka yi ka gudu. To saboda haka ya kamata a abun nan. Kuma yanzu akwai wani abu guda ɗaya da zai baka mamaki kuma zai kayatar da mai sauraro. Akwai alkali wanda zaka ga mafi yawa duk 'yan dabar garin nan nan ake kai shi, shine Ibrahim Mansur Yola. Ta fuskanta ko? Zaka ji ana ce ma alkali mai jan gemu. Labarin da nake samu cewa an kama wani yaro da ɗan buda. Ɗan budan nan in aka samu mutum aka so kamar, in aka so kamar ta ciki sai ya bullo ta baya, kuma in za a fusgo shi sai ya fito da kayan cikin mutum.
Da shi yake aiki.
Da shi yake ƙwace. Itan bai yaron, kai a ina ka samu wannan makamin? Kai ka kera shi? Ice a ai ga inda mai kira yake.
A cikin garin Kano?
A cikin garin Kano. Ice da yan sandan da suka kashi, ga 5,000 ku zuba wa mota kuma alkali fa da albashinsa, ku je ku ɗauko mai kiran nan, ku je ku caje shi, ka kawo shi kotu. Wallahi idan ka je kotun alkalin nan, wallahi tallahi, ko inda kaga amuri ɗin makamai Irin exhibit da ake kawowa kotu, fiye da rabin kotun makamai ne kala-kala, wanda wallahi ko mahaukacin raƙumi ko kuma mahaukacin kare mai cizo a shari'a bai halatta kaimar aiki da wannan makamin ba.
aka yi kwakwace. Shi wancan da aka ce ya ɗauko alƙali shi a ɗauko shi, kerawa yake yana siyarwa da wayancan yaran.
To ai duk makaman da yaran nan suke amfani da su, wuƙa, adda, ɗan buda, barandami, gariyo, gatari, salabi, duk gaba ɗaya a garin nan ake sai da su.
Kuma an san wayanda suke.
Kuma makaman da ake amfani da su ba na yankan nama ba ne. A gefunan hanya zaka ga ana abin nan, me jami'an tsaro suke yi? To saboda haka wannan haƙƙi ne akan jami'an tsaro, akan ma'aikatan judiciary, akan ma'aikatar shari'a ta tabbatar cewa ta haɗa kai da ofis ɗin kwamishinan 'yan sanda. Ba adalci ba ne ga al'umma ɗan fashi da makami wai a dinga cazarsa da laifin extortion, ƙwace, a kai shi kotu yau, ka gane ko, kan sati 2 ya fito kuma ya ci gaba. Yanzu fa ba
Ko a je a yafe musu suna gidan yari.
Yanzu fa shekara 2 da wucewa, likita ne makocinmu, likita ya gama karatu, ya zama qualified medical doctor, masu kwacen wayan nan suka kashe likitan nan. To saboda yana ƙofar gida akan akwaci waya ta abun nan. Saboda akwai tambayar da kai kafin nuna.
Eh, nace su wayancan da suke abun nan ai an san inda suke.
Su
Ma masu kera wayancan makaman.
Eh, saboda haka su masu kera makamai su ya kamata jami'an tsaro su je su kamo su, su kawo su gaban shari'a. Saboda haka maganar fi sabilillahi ba adalci ba ne a caji mai kwacen waya da laifin kwaci.
To Allah ya kyauta. Honorable, na ga kana ta so ka ce wani abu akan wani abu, amma
A ni a gurguje abin da nake so in ce a Mozambique shine in ka bi ta barawo sai ka bi mabi sawo. Wannan abubuwa vice ɗin da suke ta karuwa ne fa kana al'umma, me ya jawo su? Wannan su ya kamata a duba a gani. Me ya jawo waɗannan?
Gwamnati ta zauna ta gani.
Of course, saboda babu abin yi, an talauta al'umma, ka gani, iyaye an raba su da abin yi. Saboda Talauci ne yasa duk waɗannan abubuwa suke ta haɓaka a cikin al'ummarmu.
Wato talauci ne.
Saboda haka ya kamata gwamnati ta shigo 100% ko ba gane ba, a samo maganin waɗannan abubuwa.
To Allah ya kyauta. Honorable, tunda doctor ka so ka ce
Ni kalma ɗaya kawai da zan faɗa.
Na'am.
Da Allah dan Annabi muna kira ga zababbun 'yan majalisu da za a rantsar a jihar Kano.
Na'am.
Aiki na farko da ya kamata su yi wa Kano, su gaggauta a samar da doka akan matsalar kwacen waya. Kuma in an tashi dokar ta yi ƙoƙari ta faɗi abin da su barista suke cewa time frame, cewa wajibi ne a cikin ƙasa da wata ɗaya a kammala wannan shari'a. Duk wanda ya yi To a hukunta shi.
A cikin
Sai ka zo kwatan wa Malam Muzammil waya, ya baka waya kuma sai ka cire mai hannu, kamar yadda barista ya faɗa, hannu ka cire, to kai ma a cire maka hannu. Sannan a ga menene abin da ya kamata a ci, domin idan ka kalla abin da zai baka takaici, sai a kama mutum ya caka mutum wuka, ya kwaci waya. Wasu daga cikin 'yan siyasa, sai ka ga manya-manyan 'yan siyasa sun je sun ce a sakiwa ne, yaron mu ne. To lalle matuƙar muna kishin kanmu, ya kamata 'yan majalisar nan a samu ɗan majalisa mai kishi ya zo ya bujiro da doka gaban majalisa. In ba za su yi ba, ko gwamnati ba za ta yi ba, to akwai private bill, mu al'umma za mu iya samar da dokan mu je a kai ta gaban majalisa. Wajibi ne duk wanda aka kama yayi ya kwaci waya, sunan ka dan fashi da makami. Kuma dokar wajibi ta ce cikin wa'adi kaza dole a yi a kammala wannan, domin su barista sun ce justice delay is a justice da jinkiri na wajen yanke hukunci shi ma zalunci ne. Wannan shine abin da zan ce.
To Allah ya kyauta.
In addition to abin da dakta ya faɗa, wato kaga su 'yan siyasa yanzu sun zama gwanaye wajen yi wa masu gaggagaggan laifi afuwa.
ƙari,
Shugaban ƙasa ya yi, sannan kuma a jiha, ka gane, an yi waɗanda suke rataye da hukuncin kisa. Ka gane ko, a kundin tsarin mulkin Najeriya gwamna da shugaban ƙasa, ka fuskanta ko, za su iya yin haka. Amma daga mahanga addinin musulunci, ka fuskanta ko, ha kawai dan kai kana jin kai gwamna ne, wane ya kashe ɗan uwan wane, ka gane ko, kuma kai ka zo ka ce kai mar afuwa ba tare da kayi satalin ɗin ƴan uwan wanda aka kashe ba, wanda da nassin Alkur'ani haƙƙin ƴan uwa ne su bi jinin ɗan uwansu. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultanan fala yusrif fil qatl. Haka Allah ya ce duk wanda aka kashe shi ta zalunci, to ƴan uwansa muka ba wa dama su bi jinin haƙƙin jinin su ko su ce sun yafe, ba gwamna ba. Saboda haka kai gwamna in zaka yafe haƙƙin wanda aka kashe, to sai ka kirawo ƴan uwan wanda aka kashe ka ce to ga ɗan uwanku nan, zan yafe wanda ya kashe shi, amma nawa ne diyar ɗan uwanku? A biya abin nan. Amma in ba a yi haka ba, to wallahi a tsakanin Allah sai ya shari'a tsakanin wanda ya yafe wa wanda ya kashe ɗan uwan wani. Saboda ai ƴan uwa da aka kashe su suke da raɗaɗin bari mu fito mu ɗau fansa.
Ba gwamnati ba.
Ka gane, ba gwamnati ba, su suke da raɗaɗin cewa in aka kashe musu wallahi sai mun ɗauko ɗan uwan mu fansa. Saboda haka amma in aka ce kira wasu aka yi aka lallabe su suka ce sun yafe, aka ɗauko diya ko rabin diya gwamnati ta biya, to tana ta kare.
Allah ya kyauta. Batun daba da yawa da kwacen waya za mu dora nan gaban Allah da Honorable Brand da gare ka. Mu shiga lamuran da suka shafi ƙasa kai tsaye, musamman ma batun tattalin arziki. A cikin 'yan satuttukan nan akwai batu da muka ji kan batun kamfanin nan na Ajaokuta da yake sarrafa karafa. A Ajaokuta Steel Companies. Mun ji raɗe raɗin cewa wai ba mu sani ba ko da gaske ne za a sayar da wasu abubuwa na kamfanin nan ko menene. Honorable, me yake faruwa? Na ka bibi labarin.
Eh to misali Muzammil, ko na bibiyi labari ko ban bibiyi labari ba, wannan na faɗa maka abin bakin ciki ne, abin takaici. Kullum ina faɗa maka a program nan, babu wata ƙasa wanda za ta yi taku ɗaya na ci gaba wanda abin da muke cewa industrialization, ka gane, ƙarfin tattalin arziki da masana'antu ya samu, baka da abin da ake cewa basic industries. Basic industries ɗin nan shine irin steel and iron industry ɗin nan, da kuma misali petrochemical plants ɗin nan, wanda na faɗa maka shugabanni tuntuni masu hangen nesa suka hango wannan. Wannan magana steel ɗin nan tun lokacin Gawan aka fara yin ta. Ta zo na faɗa maka, Allah ya ji kan Shehu Shagari, shi ya kafa harsashin kamfanin nan, ya ba wa kamfanin Rasha wannan aiki na Ajaokuta. Ka gane, aka zo na faɗa maka aka haɗu da kamfanin Turawa, ka gane, su Faransa ɗin nan da Amerika da sauransu, aka dinga wa aikin nan zagon ƙasa. Amma duk abin da ka sani na machineries ɗin nan sai da Rasha ta kawo shi. Sannan at the end of the day, ina faɗa maka akwai abin da ake cewa civil engineering works, kaman sittuka, kaman gidaje, kaman titina, kaman aikin layin dogo. Su kuma waɗancan kamfanonuwa su Dumes, su Fijirol da sauransu, duk suka yin aikin. Har ta zo ina faɗa maka tafiya ce tafiya, aka zo Allah ya ji kan Janar Sani Abacha, ya zama na duk wani liability da yake kamfanin sai da ya biya kamfanin Rasha, ba abin mu ko sisi. Saboda haka Allah bai musu tsawancin kwana ba don a ɗora daga nan misali abubuwa suka wargaje. Daga nan wannan Obasanjo ya zo, aka lullufo ake cewa kura da fata akuya, ko ba gane ba, aka ɗauko wani ba Indiya Mittal Group, suka canza suna, ko ba gane ba, da zargin ɗansa shi ya kawo su. Aka zo na faɗa maka aka jingidan musu da kamfanin nan a Muzammil, aka jingidan musu da Delta Steel. Suka zo, ko ba gane ba, suka dinga abin da muke cewa cannibalization, shine suka dinga tuge ma injinan da aka kawo suna fita da su daga ƙasar nan, aka zira musu ido. Sai da wannan ya zo, Allah ya ji ƙarai, ya taka musu burki 'Yar Aduwa, tare da wannan ita ma ta dinga Ruwa wannan ina zato ko ta ci sanata ne ko an karɓe ko kuma ta zaɓaɓɓiyar sanata ce, something a 40.
Ba ta ci ba.
Ko bata ci ba ko? To ita ta dinga wannan, sannan aka tafi, ko ba gane ba, ya dakatar da privatization ɗin nan, ya fatattake su. Allah ji kallai Umar Musa Yar'adua. Amma ina faɗa maka har aka haɗa baki, ko ba gane ba, ƙasar Najeriya da take, wai suka je suka kai ƙara. Saboda haka ana ƙaran nan, Muzammil, ana ta buga ƙara, ba a ƙara sauraron su ba. Ina faɗa maka sai da aka samu gwamnati, ko ba gane ba, wadda ta zo na farko take cewa za ta yaƙi da cin hanci da rashawa, za mu yaƙi, ko ba gane ba, da masu rusa mana tattalin arziki, kuma za mu faffaɗo da tattalin arzikin mu. Abin mamaki, ina faɗa maka, sai gashi wanda tudu wanda gangare aka zo aka samu haɗin baki, ko ba gane ba, aka zo, na faɗa maka, aka shiga aka fita, sai gashi mutanen da ba su kawo dala ɗaya ba, Muzammil, ina faɗa maka, ba su kawo, ina faɗa maka, machinery guda ɗaya ba. In ka san abin da ake cewa taya keke ko kuma sprocket ko kuma noti, ba su kawo shi ba. Amma sai gashi gwamnatin Muhammadu Buhari sun je wai sun yi settling out of court, ka gane, an ba wannan kamfani dala mai sunan dala wuri na gugan wuri a dala miliyan 497.
Dala miliyan 400 na menene?
Wai an yi settling ɗinsu, ko ba gane ba.
An warware wancan.
An warware. Saboda haka ai barista zai iya maka expatiating, ko ba gane ba, tunda magana ce ta legal matters, ko ba gane ba. Akai wannan kudindinin, ina faɗa maka, wanda na faɗa maka wannan ya kore su daga ƙasar nan, ka gane, ya fatattake su. Amma na faɗa maka aka je aka lulluɓo kura da fata akuya, aka samu, ina faɗa maka, musamman ina faɗa maka shi attorney general na gwamnatin tarayya, ko ba gane ba, shi ya dinga hakikan cewa ma sai an biya waɗannan Global Steel ɗin, kuma aka biya su. Abinda aka samu aka fitar da technical report, Muzammil, abinda zai maka baƙin ciki da takaici, abinda ake so yanzu aka kashe Ajaokuta tashi dala miliyan 500 ɗin nan. Yau in ka kashe $500 million Ajaokuta ta tashi, amma ita aka ɗauka rana ɗaya aka ba waɗancan, ko ba gane ba, suka ci amanar ƙasar nan. Saboda haka kuma Allah baya bacci, Allah ba zai bari ba, Muzammil. To yanzu kuma kana jin ga raɗe raɗi, ko ba gane ba, tunda yanzu babu wani magana shari'a kanta, ta zama, ko ba gane ba, gajeriyar kuka ake cewa mai daɗin hawa. Saboda haka shi ma yanzu bari a zo, ko ba gane ba, a ci murmusan mata. Kuma a arziki yanzu na ƙarfe, Muzammil, duk ƙasashen nan da ka sani yawanci wanda ake ce musu developed nations da kuma inda ƙarafunan Allah aji, kowa cinye nasa.
Duk ya ƙare.
Duk ya ƙare. Saboda haka Yawwa, ita Najeriya, ko ba gane ba, a arzikin abin da muke cewa ayan o ita ce na shida ko na takwas.
Za a fito ne ma yanzu kenan. A ƙarfin ma?
A karfan shine a shimfiɗa a abin nan Ajaokuta a Kogi State ai. Shi sa aka yi sakin ɗin ta Ajaokuta ai a nan wurin. Saboda haka a ɗebo daga wannan, a ɗebo daga wannan da sauransu. Abinda kawai ba mu da shi guda ɗaya ne, coking coal, wanda shi kuma za a kawo shi daga waje, wanda shi kuma za ka ga baban gida shi wannan standard gauge ɗin wanda zai tafi Wari a kawo shi, sannan kuma in za a exporting a tafi da shi. Amma ina faɗa maka mu ne ko na shida ko na takwas yanzu a duniya, wanda kuma ba kaga har yanzu ko galan ɗaya, in kana zancen galan ko kuma mangalan jaki guda ɗaya, har yanzu ba mu ɗiba ba.
Allah ya kiyaye.
Saboda haka yanzu duk wanda aka zo misali aka ce fa nan musu da wannan gwamnatin, abinda Bahaushe yake cewa sun ci bulus.
To honorable, zan sake dawowa gare ka. Kafin nan baran je ga doctor in ji ita wannan Ajaokutan. Me zafi ne ake so za a ce fanan da ita, kuma menene illar hakan ta fuskar tattalin arziki?
Kawai Malam Muzammil, sanda honorable yake ta tsokaci a kai, na yi noting akalla abubuwa huɗu nake son a gurguje da magana. Na farko dai ina son mu dan tunasar da mutane cewa ga sanda aka samar da Ajaokuta. Na biyu kuma mu dan tunasar da mutane irin dukiya al'ummar Najeriya da aka zuba a wajen. Na uku, abin da ya fi komai mahimmanci, da Ajaokutan nan tana aiki 100%, menene alfanun da al'ummar Najeriya za su samu? Sai abu na ƙarshe, me ya kamata a ce a yi don kada Ajaokutan nan a ce an cefanar da ita? To na farko dai mu sani wannan aikin na Ajaokuta tun 1979 aka soma aikin nata. Allah ya ji kan Shagari, 1984 sanda ya kai ziyara wajen ganin aikin da ake a Ajaokuta, ya tarar da cewa an kammala kaso 84. Ka faji 1984.
Saura kaso 16.
Mai girma shugaban ƙasa
Yau ta shekara 38.
Yana Janar Muhammadu Buhari da ya je wajen 1985, sanda ya je wajen, wayan an ce barista an yi kwamishinin, ai kaga buɗe aiki ka je kai ko?
Za a fara.
To shugaban ƙasar Najeriya na yanzu 1985 da ya je Ajaokuta ya buɗe manyan abubuwa guda biyu. Na farko, ya yi kwamishinin ɗin tashar wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 110,000 a wajen. Na biyu, ya Yi commissioning ɗin titin da zai linking up ɗin ita Ajaokuta da eastern part of Nigeria. Wannan yana da kyau mutane su san wannan. Sannan wani abu da zai baka sha'awa akan ita Ajaokuta ɗin nan, dukkanin abin da ake nema na a sarrafa shi a wajen, ba shi batu yake cewa inputs ba, to yawa gabaki ɗayansa idan ka kalla daga inda za a ɗebo a kawo shi Ajaokuta ɗin bai wuce kilomita 60 ba. Kaga wata ni'ima, duk abin da ake buƙata, banda waɗannan wanda a honorable ya faɗi cewa sai an shigo da kaza daga waje, to amma kaso 80 na duk abin da ake buƙata a sarrafa a wajen nan, to tazarar ɗebo shi da kawo shi kilomita 60 ne. Kuma da a ce Ajaokutan nan an kammala ta 100%, to duk shekara Najeriya za mu iya fitar da tan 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 na tama da ƙarafa, aƙalla tan miliyan 10 Najeriya za ta fitarwa da a ce tana yin aiki.
an kammala
Wani zai tambaya guda ɗaya ce, nawa ya kamata duk shekara Najeriya ta riƙa samu daga Ajaokuta? To amsar wannan tambayar zai fito ne mutanen Rasha bayan sun ban Najeriya da suka gama aikin Ajaokuta, a shekarar da suka koma, ƙasar South Korea ta gayyato su, ta ce ku zo, ga ƙasa mai girman irin ta Najeriya, ku zo ku yi mana irin wannan kamfanin tama da ƙarafa ɗin. Aka yi musu wannan aikin. Yanzu na South Korea ɗin shine na huɗu a duniya.
A duniya.
Suna samar da tama Har jiragen sama da spare parts da motoci, jiragen ruwa, har da wani part ma na abubuwan da ake amfani da su a jiragen sama suna samarwa.
wanda sai da aka yi na Najeriya.
To ka san nawa yake tara musu duk shekara? Duk shekara yana sama musu kuɗaɗen shiga sama da dala biliyan 50. Kaga ita ma na Najeriya, tun da girman da komai iri ɗaya ne, sai ka ce da Ajaokuta tana aiki 100%, sai ka ce duk shekara, honorable ya faɗin an juya a naira.
Da Allah zo ka gaya mana, honorable.
Dala biliyan 50.
Dala biliyan 50.
Dala biliyan 50 a kowace shekara suke samu daga wannan ɓangaren, kuma su ne na huɗu a duniya a yanzu da muke magana da kai. Sannan daɗin daɗawa, wannan aikin na Ajaokuta ɗin, da Allah ya sa an kammala shi 100%, to iya 'yan Najeriya da za su samu aiki permanent and pensionable sun gota mutane 500,000. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, da wajen yana aiki 100%, za a samar da tama da ƙarafa. In ka koma ka ɗauko 1979 ka kalli manhajar wajen shi Ajaokuta ɗin, za ka ga Najeriya tana da ƙudurin ƙere-ƙeren motoci, samar da spare part na jirgin sama, jiragen ruwa da abubuwa masu kama da kamanta. Da a ce an kammala wannan aikin, za a riƙa samar da siminti ta silar wannan wajen, taki kansa zai samu, har Ai mun faɗa ta ma da kalafa duk sun shiga cikin wannan abin.
Rodi.
Kakkamanta wajen zai iya zama silar abin da ake cewa tourism, yawon buɗe idanu. Kakkamanta zai taimaka wa Najeriya a samu ƙaruwar adadin megawatt da Najeriya take buƙata na wutar lantarki. So kaga idan ka kalli wannan matsalar ta abin da ake cewa Ajaokuta ɗin nan, lalle ba ƙaramar dukiya ba ce ba. Kuma kakkamanta fa, 1994, 1900, 1994, da aka yi nazari akan abin, Al Jazeera sun je sun yi bincike na kwakwaf. Ko yanzu ka shiga YouTube kai clicking, bidiyon yana nan, Al Jazeera ta saka shi. To as of 1994 sun tarar da cewa an kammala aikin Ajaokuta kaso 98.
98.
Shagari 1984 ya tarar an kammala kaso 84 na aikin. Kaga karashen da za a yi Kaɗan ne.
So biyu.
Kaji yanzu honorable abin da ya faɗa, gaba ɗaya kuɗin da ake nema dala miliyan 500.
Dala miliyan
Ita Al Jazeera sai ta ce ko dala miliyan 500, ko dala miliyan 600, ko dala miliyan 700. Kaga da abin da honorable ya faɗa da Al Jazeera ta Bature, magana suke on the same page, duk abu ɗaya ne abin da ake nema. To kaga yanzu sai mu tambayi kawunan mu, wani irin rashin kishi ne da zai sa yanzu a ce an daga Ajaokuta za a siyar da ita? Da za ka koma kasafin kuɗin na wannan gwamnatin mai barin gado, ka je ka kalli kasafin kuɗi na 2016, 17 har na 2022, ka duba ka ga Kuɗaɗe a matakai daban-daban da aka zuba sama da biliyan 21 da ɗoriya wannan gwamnatin ta zubawa Ajaokuta, amma ka ga yadda ake yin asarar wannan. Jaridan nan ta The Punch ta yi bincike a shekara ta 2022, ta fitar da ƙididdigar kuɗaɗen da Najeriya take kashewa wajen shigo da tama da ƙarafa. Rahoton nasu ya nuna cewa duk shekara muna kashe tiriliyan 1 da miliyan 380 wajen shigo da tama da ƙarafa. To dan Allah
Dokta, kamar mushi da ita a dala.
A aini.
To amma mu san dala wani ne, dakta. Kai ka san dala.
Abin da muke shigo, abin da yake faɗa a dala, muna importing ƙarfe da tama na over $4 billion.
Dala biliyan Da kuma an gyara ta kamar yadda dokta ya faɗa, yadda Rasha take samu, za mu samu dala biliyan 50.
biliyan 4 duk shekara abin da muke. Wannan abin da kake ji kenan, abin da ya faɗa maka kenan. Yanzu duk duniya ba wanda ya kai su kira irin ta jirgin ruwa su South Korea. Kuma abin baƙin ciki, wai adan tafiya abin ta Ba South Korea shine a 2016, kamar yadda kaji doctor ya faɗa, ko 2017, sai wannan ya je gurin ziyara.
To, South Korea ne.
Dogara ɗin da kake gani.
Yakubu Dogara, tsohon
Yakubu Dogara, ina faɗa maka Muzammil, kuka yi da hawayensa.
Da ya ga abin da ake
irin dukiyar da aka zuba a wurin da dukiyar da aka bari tana lalacewa, kuka yi shi kadai. Ina faɗa maka, ya zo ya ɗauki bill da yi budget shi kaɗai ya kai wa Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari ya saka hannu. Abin da ya sa ya ce a kashe mata $1 billion ba ma dala miliyan 500 ba. Ni na faɗa maka da nake Ya ninka ma dan a yi aikin nan a gama shi.
Ya ƙara. An yi?
Ina shugaban ƙasa cewa ba zai sa
A gurguje.
Ya faɗi dalilinsa.
So a gurguje dan na karkare, ka dai ji kuɗin da Najeriya take kashe wajen shigo da tama.
Dala biliyan 4.
Kuma ita The Punch ɗin ba ita ce ta faɗa ba, ta je ta ɗauko NBS Foreign Trade Statistics, ƙididdigar da hukumar ƙididdiga take fitarwa akan kasuwancin ƙasashen wajen Najeriya take yi, nan ta bi ta lissafa, sai ta gano a abin da ya shafi tama da ƙarafa, aluminium da makamantansu, duk shekara muna kashe tiriliyan 1 da miliyan 380 wajen shigo da waɗannan kayayyakin cikin Najeriya. So ka ganin a taƙaice kawai sai mu ce, shin ya kamata yanzu a ce fanar da ita Ajaokuta? Kakkamanta fa gwamnatin mai girma Muhammad Buhari iya kuɗin court settlement da ta biya.
Kuɗin sulhu da aka yi a kotu.
A wata ruwayar an ce dala miliyan 400, a wata ruwayar dala miliyan 446. In ka juya a kuɗin Najeriya za ga ya kama biliyan 179 ko biliyan 180 kuɗin da aka kashe can. Kuma kakkamanta na faɗa maka tun daga 2016 har 2022 ba wata shekara da ba a zuba wa wajen kuɗi a cikin bajet ba. Kaga yanzu a taƙaice abin da yake gaban mu, me ya kamata a yi? Na dai farko, bai kamata a ce an ce fanar da Ajaokuta ba, domin siyar da Ajaokuta siyar da arewacin Najeriya ne. In ka siyar da Ajaokuta, daidai yake da ka siyar da mu 'yan arewa gabaki ɗaya, domin babu inda Ajaokuta za ta taimaka 100% irin arewacin Najeriya. Me ya kamata a ce a yi? Abu ne mai sauƙi. Kuɗin da ake buƙata a ƙarasa aikin nan dala miliyan 700 shine the highest, Yawa da za a wannan.
mafi yawa da aka ba da shawara.
Kuma kamar yadda honorable ya faɗa, majalisa a wancan lokacin da ta ga rahoton da ita Al Jazeera ta fitar da bayanan da ita Natasha ta je ta a gaban majalisa, sai suka yi approving dala biliyan 1. Kaga yanzu abin da ya kamata a gano, shin kuɗin nan an fitar ko ba a fitar ba? Ka gane? Saboda haka taƙaice su waɗannan 'yan majalisu da suke kai da sababbi da za su zo, ku kaɗai ne za ku iya cewa a dakatar da wannan abin. Ba mu lamunta ba, ba mu yadda ba. Dan me za a cefanar da abin da ruhin tattalin arzikin Najeriya ne, dukiyar da aka kashe a wajen, kuma a ce wai za a siyar? Ka dai ji kuɗin da a za a iya samu duk shekara, ka ji ayyukan yi da za a samu, ka ji abubuwa da ke tattara da abin. Kuma wajen nan fa idan ka kalli akwai abin da ake ce, Malam Muzammil, plant unit, kamar ka ce sassa daban-daban na duk abubuwan da ake buƙata, guda 43 ne. To guda 40 as of 1994.
Eh, daga 1994.
40 an kammala su 100%.
Saura uku.
Uku ne kacal. Shine ya Al Jazeera ta ce an kammala kaso 98.
Tun daga 94. Shekaru wajen 30.
Eh, shi Shagari da ya je 1984 ya tara technical readiness.
An kammala kaso 80 da a'a, 84 ya je wajen.
Ai ya gwamnati.
Ko Ya ba gwamnati ko? To 83 da ya je wajen.
83, Shekara 40 kenan.
83 da ya je wajen. Ya Cewa ya tarar da cewa an kammala kaso 84 na wannan aikin. Shi ya sa Buhari yana gwamnatin soja da ya je wajen shi kuma 85 commissioning ya je ya yi.
Kaddamarwa. Da fara aiki.
Eh, an yi thermal power plant a wajen mai ƙarfin megawatt dubu ɗari da goma.
Allah ya kyauta.
Saboda haka fatan da muke yi shine gwamnoninmu da dattijan arewa da 'yan majalisunmu masu barin kujera da wanda suke kai su tashi. Wannan cefanarwar za a yi ta ne sati 2 ko 3 kafin gwamnatin nan ta miƙa mulki ake son za a sai da abu. Yanzu an yi nisa fa, an buɗe bidding process, an gama karɓar takardun duk waɗanda suke son su yi abin.
Masu siya.
Yanzu ne in Kamfanin ake son ai concessioning ɗinsa.
Karafan za a siyar?
Ka gane ko? So idan ka kalla, wai gaggawa me ake yi ne? Ku dakata mana, ku bar gwamnati.
Sabo gwamnati ta zo, kuma kuna siyar da
Saboda haka yanzu za mu gani 'yan majalisun nan yanzu ɗin kuna kishin arewan da ita Najeriya ɗin, ku tashi tsaye tun yanzu ku ce kai ba mu yadda ba, a dakata da wannan abun. Kuma ina kuɗin da su Yakubu Dogara suka ware, dala biliyan 1 na aikin abin da ya kamata a yi kenan. Amma muna faɗa cefanar da Ajaokuta cefanar da arewacin Najeriya ne. Kuma wallahi barista, ko rantsuwa ne ba zan kafara ba, in Ajaokuta a kudancin Najeriya take, wallahi sai dai a yaƙin Biyafara na biyu ko na uku in ka ce za ka siyar da wannan Ba za su yadda ba.
Ba za su yadda ba.
Kai ko mai girma sabon shugaban kasa mai jiran gado, in a yankin sa abin yake, zai maganci, zai ce a'a, Your Excellency, da Allah a dakatar da wannan abin. A
Kaga duk wanda ya isa arewan ya kamata ya zo ya magana.
A dakatar da shi.
A haɗa murya ɗaya.
Ne duk sarakunan nan namu da suke kai ziyara wajen sabon shugaban ƙasa, yanzu ne ya kamata mu ji me kuka je yi, neman mukamai ko je, ko neman riƙe kujerun, ko neman ya sa baki a baku akan kujerun ku na sarauta, ko ma na menene. Yanzu ne za ku tashi ku magantu, ku nuna ba mu fa yadda ba fa, ba mu yadda ba. Yanzu ko wannan zuwan da ya turo wakilai, ya kamata a ce an danka wa shi wanda ya turo speaker din ga wani sako daga al'umma arewacin Najeriya, ba mu yadda ba.
Allah ya kyauta.
Ai amfanin ka zaɓi wanda suka cancanta kenan, amfanin ka san wanda suka san Najeriya kuma masu kishinta.
Allah ya
Amma in ka je ka zaɓi bar gurbi ko ba gane ba, abubuwan da zaka yi ta samu
To Allah ya kyauta. Barista, ka ji abin da dokta ya kwaso da honorable. Sai da Ajaokutan ma wai har an yi nisa, masu ƙoƙarin su siya din har sun fara kawo takardu. Dokta ya ce in aka sai da Ajaokuta, kamfanin ƙarfe na Najeriya, an sai da arewacin Najeriya.
Wato idan ka kalla, akwai jaridar Solar Space taron 24 ga watan April ɗin nan da muke ciki a wannan shekarar.
Na.
Ta zo da wannan labarin cewa kuma ita ranar 24 ga watan April ita aka bawa dukkan kamfaninnikan da suke sha'awar su sai waɗannan kamfaninnikan guda biyu su gama kawo takaddun tayinsu. Ka fuskanta? Saboda haka yanzu an gama miƙa takaddu na cinikin Ajaokuta. Ka fuskanta ko? Kuma lokacin da za a yi ciniki na ƙarshe, lokacin bai rage wa wannan gwamnatin fiye da sati 2 ta tafi ba.
Gwamnatin Buhari.
Gwamnatin Ita kuma take ƙoƙarin siyarwa.
Kuma gwamnatin ce take ƙoƙarin siyarwa yanzu.
Kuma amsa ga abin da shi ga dakta yake faɗa, ai domin a sawa 'yan arewa, ka gane, a yi musu 'yan birin-birin. Akwai wani kamfanin da aka kawo, shi ma na ƙarfe ne. Akwai wani a tafe Iron Ore Company, shi ma sai aka kara shi da Ajaokuta, wanda shi kaga daga kudancin Najeriya yake, shi ma na ƙarfe ne, amma ko 1% Ajaokuta bai kai ba.
Iron.
To saboda
Kuna zargin kamar wai dan a samu daidaito a ce an sayar a kudu da arewa ne?
An sai a kudu da arewa. To ban sani ba, shekaru ne ko dattaku ne ko kuma alkunya ce ta sa shi zababben shugaban kasa bai fito ya bara ba.
Amma na arewan ya fi ƙarfi fiye da wancan.
Kaka ba yanzu gwamnati
Ai rashin barar, baka ji abin da dokta ya faɗa maka ba. Ai in ka duba, ina faɗa maka, duk ministocin da aka yi na solid minerals lokacin Buhari, ai cewa suka yi misali duk yadda za a kai goro a kai mari a sai da wannan kamfanonuwan, su suka duk lalata waɗannan abubuwa. Kamar yadda ka ji dokta ya ankarar da kai, yau wannan kamfanin da a kudanci yake ba za su bari ta kuɗe a sayar ba misali. Kuma bari in faɗa maka wani abu, a yau duniyar yau ba duniyar gobe ba. Kai yau in ka je ka aje kuɗi dala mai sunan dala, dala biliyan 20 ba za ta gina maka wannan wurin ba.
A yanzu.
20 billion US dollars.
Kuma sun yi magana nawa za su siyar?
Oh, Za ka gani ai yanzu kake mamaki yanzu a zuwa ce an sai da ita a dala miliyan 500. Kake wannan mamakin, ina faɗa maka.
Kuɗin dala miliyan ba dala biliyan ba.
Dala miliyan 500 kake mamaki, ai muna nan da rai lafiya kuma muna bibiya Muzammil, za ka gani, ina faɗa maka.
Kamar a ce gina ta a miliyan 10 za a yi, amma sai da ta 100,000.
A sai da ita 100,000 exactly.
To ai baka sani ba, ba kwanan nan federal government ta biya wannan kamfanin India dala miliyan 400 da yan kai ba? Wataƙila kuɗin da aka biya na bashin da wancan kamfanin na Ingila, ka fuskanta ko? To wataƙila kuma kuɗin da za a siyar bai ma kai wannan ba, ko kuma in ya wuce da shi. To a kiran da muke yi ga mai girma shugaban ƙasa, a mai girma shugaban ƙasa, idan ba mu manta ba, a irin alƙawarurrukan da ike yi wa 'yan Najeriya a 2015 kafin a zaɓe shi, akwai wata magana da ita take ta yawo a bidiyo da kuma hankulan 'yan Najeriya, inda yake cewa, "If we don't kill corruption, corruption will kill Nigeria."
A bidiyo aka ko?
Idan ba mu kashe cin hanci da rashawa ba, to cin hanci da rashawa zai kashe
Na ɗauka ma waccan magana kake nufi da ya ce in dai yana nan da ransa yana shugaban ƙasa, ba zai bari a cuci ɗan Najeriya ba.
To da wannan magana da ya faɗa, wannan dab da zaɓe ce.
Ba zai bari a cuci ɗan Najeriya.
To ai kaga wannan dab da za a yi zaɓe ne yake cewa ba za mu bari a cuce ku ba, ba za mu bari a abin nan ba. To kaga yanzu idan ka kalli wannan kadamin da ake kai na shugaban ƙasa, lokacin da aka faro wannan maganar ya rage mashura kwana 34 ya tafi. Ka fuskanta ko? Yanzu kuma sanda za a yi ciniki na ƙarshe yana da ƙasa da sati 2 ya tafi. To dan Allah dan Annabi, me za a yi da kuɗin? Wannan zai cire wa 'yan Najeriya tunanin cewa kowa da ike cikin tafiyar so ike yi can ƙarshe. Ka fuskanta ko? Mai girma shugaban ƙasa, kullum na sha faɗa, al'umma sun zaɓe shi ne saboda suna da yaƙinin mai gaskiya, mai amana, mai tsoron Allah ne, mai yaƙi da cin hanci da rashawa. To waɗannan abubuwan kuwa da saurin me ake yi, irin national heritage, manya-manyan kadarori da 'yan Najeriya suke da shi, a ce gaggawa ake yi a salwantar da su, me za a yi da kuɗin? Wa ake son a bawa kuɗin? Wa ake so a azurta? Wani ƙoƙari ake yi a talauta su talakawa da suke wannan abu? Kaga a irin wannan tafiyar, dukkan mu mun ɗauki mai girma shugaban ƙasa mai nagarta. To amma akwai editorial, ka fuskanta ko, na wata online newspaper, Premium Times.
Premium Times.
Ka gane ko? Na ranar 1 ga watan August shekara ta 2022. Heading ɗin wannan editorial ɗin shine "Buhari, a regime that fuels corruption."
Me kenan?
Cewa shi Buhari kamar wani lokaci ne na wani mulki wanda a wannan lokacin ake daɗa kunna wutar da cin hanci da rashawa ike daɗa haɓaka a Najeriya. Kuma idan ka tsaya kai la'akari, duk alƙalaman da suke nuna cin hanci da rashawa, handama da babakere a Najeriya a wannan ƙadamin mulkin an yi shi fiye da na baya, har sai da ta kai ta kawo akwai Hamida Ali, wanda duk ɗan Najeriya ya yarda da credibility, tsantsinin Hamida Ali, da i bayyana a gaban majalisa akan issue ɗin subsidy, ice ba komai bane a harkar wannan subsidy banda yaudara. Ka fuskanta ko? A ce NNPC tana ba da lita miliyan 90 da yan kai a kowace rana, wanda a ka'ida in lissafi za ka yi, ka fuskanta ko, ba yadda za a yi abin nan. Sai ice harkar subsidy kuɗi ne da ike zuƙa kuɗin 'yan Najeriya da yawa, amma a ƙarshe kuɗin da gwamnati take warewa na subsidy to yana ƙarewa a private pocket, Wasu mutane na daban.
aljihun mutane.
Mutum ne da ike da kusanci da Buhari kud da kud. Ai duk wanda yake iza qala al-hizamu fasadduquha, duk masani in ya faɗa abu, to kaga in dai ba dan cin hanci da rashawa ya sami gindin zama ba, mutum irin Hamida Ali ya fito a gaban majalisa ya faɗi wannan abu, ya kamata a ce wannan gwamnatin da take cewa in ba a kashe cin hanci da rashawa ba, cin hanci da rashawa zai kashe Najeriya ta wani abu. To saboda haka, a mai girma shugaban ƙasa, ni kira zan yi a wannan kwanakin da irage ma, wannan abin da yake abu ne mai matuƙar amfani ga 'yan Najeriya, to a mai da wukar da kwalamar sai an Sai ai watan dasa za a yi.
A dakatar da cefanarwa.
Yanzu saniya tana tsaye, ka isa ka zo ka yanki kafarta? Ka fuskanta ko? Amma da zarar an yanka ta an yi fince, kowa sai zo ya ɗauki nasa rabon. To ita ma wannan Ajaokutan in tana tsaye, ta ina wani zai samu dama da zai saci kuɗinta? Amma sai an yanka ta. Saboda haka 'yan Najeriya ba za su Yana tunanin cewa almundahana za a yi ba. In dai za a ce a kwana 14 ko ƙasa da kwana 21 da irewa gwamnati za a ci da abin da yake babba a cikin kadarorin gwamnati.
Allah ya kyauta, Allah ya kawo sauƙi.
Akwai abu guda ɗaya da nake son na yi wannan a kansa. Ka san ɗaurin ɓoye da abin da za mu yi balansin muke yi. Ita gwamnati mai girma Muhammad Buhari, abu ɗaya da ni a abin da na yi nazari dole mu yaba mata akan shi Ajaokuta. Ka san sanda ta zo ana ta kikikaka cewa an yi concessioning ɗinsa. Ita ta shiga ta fita.
Shefanarwa kenan?
Eh, ina son zan dawo shi ma a gurguje wannan magana ta concession. Ka gane, ta taka rawa matuƙa wajen warware mas'alar Ajaokuta da dawo da ita.
Daga wanda za a ce fanar da ita.
100%.
Aka dawo.
To abu na biyu, dan mai adalci, na san honorable wataƙila shi ma ya ƙarin haske a kai. Shin concession cefanarwa ne?
Concession ake so a yi yanzu?
Concession za a yi. So abin da nake son na ce, honorable, ina zuwa.
Eh, bari ya
Abin da nake son na ce, ita gwamnati abin da ta ce za ta yi concession ne. To abin da ya sa muke ta cewa cefanarwa, saboda kalmar concession din in kai mata kallo na tsanaki ba ta da bambanci da cefanarwa. Yanzu idan gwamnati ta yi wa honorable concessioning din Ajaokuta, ma'ana gwamnati ta ba shi dama zuwa wani wa'adi Ajaokuta ta dawo ƙarƙashin kulawarsa da tafiyarwarsa, shi zai zuba kuɗin da ya kamata a zuba, ya yi duk abin da zai zuwa wani lokaci da yarjejeniyar cewa mu kuma za ka ba mu kuɗi kaza ko ma dai menene wannan a ilimance Shi ake nufi da concession.
Shi zai ci riba. Shine concession.
Su ma ya kamata ka ba su minti ɗaɗɗai ka ji a mahangar lauyoyi me concession. Amma abin da ya sami ki da cewa ba shi da bambanci da cefanarwa, ai daga concession din ake tsallaka a cefanarwa gaba ɗaya. Ka gane, kamar NNPC ne, ai nan aka zo gwamnati ta ce ba siyarwa za mu ba, commercialization za a yi, canza mata fasali. Mun faɗi da commercialization da deregulation da wane ne da duk in an tafi korar kare ne.
Da abu ɗaya ne.
Daga gindin wayan a ci ne.
Wato tuwo ne, akwai na masara, akwai na shinkafa, akwai na dawa.
Honorable, wayan a ci ne korar kare daga gindin wannan abu da zan ce
To To ai misali, doctor, ai ka ba wa kanka ansa da kanka. Misali, shi kuma mumini ba a cizon su bi a rami.
An taɓa yin haka ne?
To ai shine aka ba Global Steel Company, wanda yanzu aka ba su dala kusan miliyan 500 kyauta, ko ba gane ba, ba tare na faɗa maka da sun saka ko sisi ba akan magana wannan concession din.
Akan wani batu ne
In ka duba duk agreements Shine nake faɗa maka.
Wai me ya jawo aka ba su wannan kuɗin?
Ka san aka zo yin yarjejeniya, ka san shi sa muka shiga bala'i na PNID. Shi ma wancan ai bai zo da ko sisi ba, amma sai gashi za a ɗauki wuri na guga wuri dala biliyan 10 a bashi.
Shi wannan wani aka gaito akan Ajaokuta, me ya zo yi?
Shi ne nake faɗa maka, ɗan Obasanjo ne ya kawo shi. Saboda haka zai zo, na faɗa maka akwai kamfani Metal Group. Ka gane, duk duniya ba mai ƙarfin su a harkar ƙarfe. Shi ba Indiya ne, a Ingila yake zaune, ko ba gane ba. Shi ɗan Obasanjo shi ya gayyato su, ina faɗa maka, a lokacin aka ba su, aka shiga agreement ɗin da su. Ka gane, aka jingina musu da kamfanin. Instead of abin da ake part of the agreement shine su farfado da Ajaokutan, Ajaokutan ta fara aiki. Ka gane, aga komai aka sai ya zama da suka zo, ina faɗa maka, sun samu banza, sai suka dinga tuge injinan mu. Ka gane, na Ajaokuta ɗin.
Injinan kamfanin Suna fita da shi.
Eh, suna fita da shi. Akwai na Delta Steel Company.
Ba a san sun ɗauka ba?
Ana ta kai sannan Delta Steel Company shi ma suka dinga tugiya. Sannan suka tafi, ina faɗa maka, Union Bank. Har yanzu Union Bank tana bin sa bashin dala miliyan 25. Suka je suka jinginar da Delta Steel, suka karɓi kuɗi.
Shi ba Indian ko ɗan Obasanjo?
Su Global Steel, shi ba an riga an sallame shi ba, ya karɓi commission ɗinsu, ya kawo su, ga kuma illa da ta haifar. Waɗannan abubuwa shi ne aka tafi kotu ake rigima da Umar Musa Yar'adua, saboda mai duk conditions ɗin da aka yarjejeniya Yau, ba Ba wanda suka cika ko ɗaya.
Sharuɗan da aka shimfiɗa tsakani.
Amma yanzu sai gashi an kundunduno fata da kura akwai an yi U-turn, sai gashi wai suna claiming, aka ce ku zo ku yi claiming $5 billion suke claiming.
Su zo su ce suna bin.
Ah, suna claiming. Yawwa, aka zo, na faɗa maka, yanzu aka zo aka ba su 10% of wancan kuɗi wanda na faɗa maka bai zo da noti ba fa, kamar wancan case na faɗa maka na PNID. Yawwa, to is the same case na wannan. Saboda haka kuma yanzu ake so a ƙara yi magana ce ta concession, ka gane, gashi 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 gashi. Amma har abada in zaka ɗauko legal agreement, za ka ga shi investor ko kuma wanda ya zo wanda zai zuba hannun jari, ko ba gane ba, har yanzu shi ne a sama. Gwamnatin Najeriya, talaka Najeriya su ne a ƙasa. Yanzu in ka duba kamar magana wutar nan ne, ina wutar take, ina dalilin ta, me amfanin privatization ɗin nan? To yanzu shi ne ina faɗa maka ana gamawa, duk wanda zai zo duke ƙasar dama ita ta rage daga Ajaokuta Steel sai kuma maganar refineries. Ina faɗa maka, in dai misali dare da lafiya, misali nake faɗa maka, duk waɗannan abu ne na somu somun hauka, zubar da miyau. Kai da abin da bai maka ba, dala miliyan 500 kake buƙata, ƙarasa kayan ka mana, Ta fara aiki, ka gane?
Kai ma ka riƙa fitar da kaya.
Ka dinga komi. Ai shine faɗa maka, a duniyar yau ka fito da lakadan ba ajalan ba, 20 billion US dollars ba za ta gina maka Ajaokuta ba. Kamar yadda kai kake faɗa, inda ka ji shi barista na faɗa a tafe tafe a nan iron ore ɗin yake ai, ka gane? Ka san kamfanoni akwai Ajaokuta, shine zai sarrafa wancan kuma mai ɗebo iron ore ɗin.
A can karfa yake, nan kuma wurin sarrafa.
Yau nan wurin sarrafawa, saboda kan ƙara sarrafa shi akwai kuma ita abin da Delta State za ta yi maka. Shi ne kaga duk lokacin Shagari yayi Katsina State Rolling Mill, yayi Jos State Rolling Mill, wanda na faɗa maka duk gwamnatin PDP ta so ta sai da su.
Barista, menene concession? Doctor ya ɗauko wata magana ta ma'anar ta fuskar doka. Shefanarwa ne mu sani, ko aro ake ba wani ya bada kuɗin sa amma ya je ya ta cin riba, bayan wani lokaci gwamnati ta karɓa abinta?
To shine shi, ka san akwai bambanci.
Na.
Akwai outright sale, ka sayarwa da wani mallakar abin kaf sukutun da guda ya zama nasa. To wannan shine abin da gwamnatin Muhammadu Buhari za ta yi. Shi kuma concession shine wani privilege da dama da zaka ba wa wani ya zo yi amfani da wajenka, ka gane ko? Kamar yanzu al misali kamfani ne da kai ko kuma gida ne, ka ce ka ba wa wane haya ya zo ya occupying din wannan zuwa wani lokaci, ya zo ya yi carrying out din business, ya ta kasuwanci a waje har wannan lokacin ya zo ya wuce. Daga baya ownership din wajen ya dawo wajen.
Mallakin gurin sai ya dawo.
Mallakin wajen zai dawo wajen ka. To abin To kamar haya kenan.
To za a iya kiransa da Hausa haya kenan? Kamar
ka gane, suna ne mabambanci. Ka san hayar akwai rent, akwai lease, ya danganta da inda yake.
Jinginarwa.
Eh, ka gane ko? Amma wannan waje ne ka karɓe shi, zaka zo ka yi business da dukkan wasu damammaki da shigen mai wajen yake da shi akan wajen.
Kamar ina da mota sai in baka ka je ka riƙa haya da ita, da shan man ta kai ne, amma duk kuɗin da ta tara kai zaka ci.
Ka fuskanta ko? To wanda kuma a wani ƙarshen lokaci zai dawo mallakan Najeriya. To wannan shine aka zo aka yi settling ɗin wannan kamfani na India. Watakila kuɗin da suka bayar ko investment ɗin da suke gani sun yi a wajen, yanzu ake buƙatar a dawo da abun wajen Najeriya kafin Kafin to ai akwai lokaci da kuka yi wa'adi, sai shekara kaza zai dawo mallakinka.
Shi kuma sai ce bai da ba.
Kafin lokacin idan za ka yi terminating, ka kawo ƙarshen wannan yarjejeniyar, ai kaga sai ka biya mutum
wahalar da yi da kuɗi da ya kashe.
Da kuɗi da ya kashe, da kuma tun da ba lokacin da ya shirya bane sai ka ƙara masa wani abu. Abin da ya faru kenan. Yanzu kuma zance ake yi na ya tafi hata haihata, an siyar, ka gane ko, ga wanda isiya in ya ga dama zai zo ice zai kawo sikefa ga baki ɗaya bacin ya ɗebe kayan wajen, kuma wajen ya baje Kwarai kuwa, in suka ga dama su ɗebe kayan wajen, in suka ga dama su to ai abu ne aka siyan ma, except idan akwai conditions na cewa sai dai a haɓaka ta, a gina ta a abun nan.
shi. Na Ajaokutan kenan?
Amma in ba haka ba, an siyan ma outrightly ba wani sharaɗi, kana da dama
Ka siyar, ka rusa, ka ƙona gurin, kai ka ga dama.
In ka ga dama ka kwashe ta, ka zo ka barje wajen, ka yanka fulotai, a zo a gidaje ko a kasuwa.
To Ajaokutan.
Duk ya danganta da Ya danganta da ganin damar wanda aka siyarwa. In dai terms din agreement din bai specifying din cewa sai dai ta ci gaba da zama a inda take ba. Wannan shine fahimta.
Allah ya kyauta. Dokta Baranda gurinka, magana Ajaokuta ba za ta ƙare ba. Amma akwai wani batu da nake so mu buɗe da shi mako mai kama mu dira kansa. Batu na tallafin man fetur. A janye tallafin man fetur a dawo da shi, abin ya zama cin kwan makauniya, kullun yin sa ake yaki karewa. Kwatsam yau sai muka zo su rahotanni sun fita cewa akan tallafin man fetur ɗin nan ma akwai wasu kuɗi da Najeriya ta samu wajen dala miliyan 800. Akan dai tallafin man fetur an tallafa wa Najeriya ita ma saboda ta janye wannan tallafin. An ba ta wala Allah ta rage raɗaɗi.
Ba tallafa ba, an ranto ne.
To, Oh, to rance ne?
An rance daga Eh.
Najeriya ce ta yi rance? To wai kuɗin da aka yi rance din wai za a raba 'yan Najeriya.
Eh, to kawai ka gane, ban san minti nawa akalla muke da
A so nake ka gaya mana ya abun yake, su ma su ji mu karkare.
To kawai dai a gurguje, ita ma nan mas'alar za mu sa ta amala, in mun dawo sai mu faɗaɗa. Amma abin da ya faru shine Bankin Duniya ya ji labarin cewa gwamnatin Najeriya wa'adin janye tallafin mai gaba ɗaya ya zo, wanda kullum ina ta faɗa, har yanzu muna jiran wasu wanda suka fi mu ilimi ko na gaba da mu. Ni dai abin da na sani, 11 ga watan Mai shekara ta 2016 aka yi jana'iza, aka kwata-kwata ba wani abu wai shi tallafi. Duk abin da kai yanzu sunansa ƙarin kuɗin mai. So yanzu Bankin Duniya sai ya ce ga rancen kuɗi har dala miliyan 800. Amma ita gwamnati da ministar kasafin kuɗi da kuɗi da tsare-tsare sai take cewa wai bankin ya ba wa Najeriya lamuni. Kaga wani zai ɗauka kyauta aka bayar. So ki fito ki faɗa 'yan Najeriya rance suka bayar.
Haka kawai aka zo aka ce za a baka rance.
Eh, kuma A'a, su suka je suka nema.
Baka nema ba.
Ka gane, kuma wai wannan kuɗin sai aka ce za a raba wa 'yan Najeriya mutane Miliyan 50 ko gidaje miliyan 10 waɗanda za su ci gajiyan wannan kuɗin. To kawai abin da zan faɗa na ƙarshe, in mun dawo sati mai zuwa sai mu ɗora a madadin al'ummar Najeriya. Wai me zai hana wannan kuɗin dala miliyan 800 ɗin nan, me zai hana ba za a ɗauke su cancakat a je a gyara iya refinery ɗin Kaduna?
Za ta tashi.
Za ta tace maka mai ganga 110,000, ganga 110,000 ya gota litan mai miliyan 60 da aka ce kullum ana sha a Najeriya.
Ana sha.
Ya fiye wa ɗan Najeriya alfanu akan ka ɗau kuɗin nan ka ce wai 5,000 5 5 5. Shi ɗan Najeriya Ɗan Najeriya fa, ka gane, shi ɗan Najeriya abin da muke buƙatar mu ai mana na farko, duk ma'aikaci ya kamata ya adalci a sabunta mai albashi saboda tsadar rayuwa da ta ƙaru a Najeriya.
Wani ma ya ce 2,000 ne.
Na biyu, abin da talakan Najeriya yake buƙata, gwamnati samar da wutar lantarki, kamfanin nuwa da masana'antu su ɗaga. Yanzu iya jihar mu ta Kano, abinda Manufacturers Association of Nigeria suka fitar, kaso 50 na duk kamfanin nuwa da masana'antu da suke a Kano sun rufe, sun tsallaka, sun tafi wani wasu guraren. Ɗaya daga cikin factor ɗin babu wutar lantarki, duk da cewa gwamnatin da za ta bar gado a jihar Kano a iya hydropower project na Kano ɗin nan da ake yi ta sa biliyan 14. Can baya an saka biliyan 10. A 2022 majalisa ta sahale aka ƙara ranto biliyan 4. So waɗannan Waɗannan abubuwan talakawan Najeriya suke buƙata.
Biliyan 28.
Sawwaƙa mana hanyar da za mu samu lamunin kuɗaɗe da abubuwa masu kama da ka. Abu na ƙarshe da nake son na rufe da shi, Malam Muzammil, har abada ni ina faɗa a matsayina na ɗalibin ilimi, har abada janye tallafin mai da siyar da NNPC har abada kunci zai kawo wa Najeriya. Matuƙar kana son talaka ya ji sauƙi, dole fa sai ka gyara matacin manka, domin ka janye tallafin mai gaba ɗaya, wai man ba siyo shi za ka yi ba, da me za ka siyo? Dala. Dole ya tsada a cikin ƙasa. Kuma Malam Muzammil, kullum ina faɗa, inda a ce Najeriya muna da dabara za mu ɗau izina, babu wata ƙasa a duniya da Allah ya mata ni'iman man fetur da matacin manta ba ta aiki. Ka gane ko? Sannan ka kalla ita OPEC ɗin, wani gata da ta yi, ta ƙayyade wa members ɗinta adadin ɗanyen mai da za ku fitar, amma ta ce babu ruwanta. In za ku iya kullum ku tace ganga miliyan 10, ku ɗiba abin da kuke son za ku sha, rago ku fitar da shi, ba ruwan OPEC da wannan abin. Ita OPEC quantity na ɗanyen mai crude oil ta bada kwata tataccen
Kaga da an gyara matatun zai taimaki tattalin arzikin Najeriya.
har Nijar a ƙasa da shekara 3 ta yi matatan mai. In Misira ga ta nan, matacin manta guda takwas, a kowace rana suna iya tace ganga 782,000. Algeria fa na uku ne a mai a Afirka, mu Najeriya mu ne na ɗaya, tun da Libya yanzu ba a ta ita, yaƙin nan da suke ciki. Ga Algeria tana da matacin mai guda biyar.
In kana wannan zancen, ai kana yin zancen ƙasashen da suke da kwaɗayin talakawansu su shiga cikin sauƙi da walwala da yalwatar rayuwa. Shine za ka yi har tunanin wannan kuɗaɗen a yi amfani da shi a gyara refinery ɗin Kaduna. Su gwamnati, mai girma shugaban ƙasa ya yi alkawari cewa zai tashi duk hudun nan a shekararsa ta farko.
Zai gina sababbi.
Duk shekara zai gina sababbi, sai kuma ikasa. Daga ƙarshe Aliko Dangote izo ice shi zai yi wannan aikin, amma tasa zai yi. Dab da ana ƙoƙarin ai kwamishin tasan a gama ta fara aiki, ita wannan ministan kuɗi da ta fito take gaya wa al'umma cewa an aro wannan dala miliyan 800 za a rarraba wa mutane, kuɗin da an rarraba bai fi 'yan Najeriya su samu naira 2,000 ba. Ita ta fito ta ce fa wannan matatar Dangote in ta fara aiki, to fa ba wai za ta dinga siyar da mai da arha ba ne, a'a, irin inda ake siyarwa a kasuwar mai ta duniya haka za a siyarwa.
Haka ba sauƙi mutum zai
Ka san kuma me dalilin nasu wai da naka? Wai saboda an gina ta a export processing business zone. Ka gane ko dalilin da isa kenan.
Menene excess processing zone?
Export.
Export.
Ka gane ko waje da kamar ina waje da aka lokacin gwamnatin Obasanjo ta gina shi a wajen Fanisau, ka gane, jikin airport.
A nan da za a dinga kera abubuwa. To wai sai in an kera abu a irin nan sai a ce kai dan Najeriya, ala takadiri fa, in takalmi aka yi a nan sai a ce a'a, da wanda aka kera a Gunduwawa da wanda aka kera a nan export processing zone ɗin nan, ka gane ko? To a'a, wancan kuɗin daidai da yadda ake sai da shi a Turai zaka sayar, wannan kuma a sai da shi. Ina tunani a wannan? To kaga wannan ba ƙoƙari ba ne na cewa talaka in ma an gyara matatun man fetur ɗin, ka gane, za a sauƙaƙa ma ce sauƙin da talaka kaɗai zai samu shine na transportation cost.
Allah ya
Saboda haka Allah ya kyauta, kuma su dai su riƙe amana su da za su kyautata wa talakawa.
Honorable Doctor a jawabansa ya ce dala miliyan 800 da za a aro yanzu za a raba 'yan Najeriya, ka ce naira 2,000 kowa zai samu idan aka raba mutum miliyan 50.
Gaske haka ne.
Dokta ya sake faɗan wannan wata magana. Wannan miliyan 800 ɗin idan aka ɗauko ta, maimakon a raba 'yan Najeriya naira 2,000, su ma mutum miliyan 50 ne kawai za su samu. Idan ka tashi refinery ta Kaduna za ta tashi a warware matsalar mai. Sannan ga wancan batun na Ajaokuta, idan ka saka wannan kuɗin yayi yawa a gyara Ajaokuta. Wai ba sa zama su yi wannan tunanin ne su gwamnati?
To ai tun da Allah ya Najeriya ba a taɓa samun gwamnatin irin gwamnatin Muhammadu Buhari. Kuma tsakanin gwamnatin Muhammadu Buhari da ministocinta da makarrabanta, ko ba gane ba, akwai hisabi na duniya, akwai kuma hisabi na lahira. Sai Allah ya yi wa ɗan Najeriya, ina faɗa maka, sakayya. In ka duba irin ɗimbin bashin da suka tara mana, misali yau abin da ake bin Najeriya sama da dala biliyan 150. A naira yau ana bin mu sama da tiriliyan 66, ko ba gane ba. Amma duk a wannan bashin na faɗa maka na shekara 8 wanda Muhammadu Buhari ya tara mana, ba su taɓa tunanin yau alƙawarin da ya ɗauko ba, cardinal promises, ya tada refinery guda ɗaya. Yau a shekara 8 bai tada refinery guda ɗaya ba. Sannan a shekara 8 bai gina guda ɗaya sabuwa ba. Sannan ya zo, ina faɗa maka, ake ɗubga cin amanar ƙasa da wanda yake cewa subsidy is a fraud. In ka duba irin kuɗin da suka ɗiba a subsidy, ina faɗa maka, in talakan ya san wannan, na rantse maka da Allah da Annabi, sai ya haɗi zuciya ya mutu. Amma me dalili?
Za mu shiga batun subsidy mako mai kama.
Allah ya kai mana rai da lafiya.
Saboda mun riga mun ci lokacin mu, doctor, sai dai mu ce Allah ya kai mu mako mai kama. Za mu je da ƙididdigar ita subsidy ɗin za ta kasance.
Gaskiya ne. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To honorable, sai dai Allah ya kai mu ɗora.
Allah ya sa muna da rai da lafiya.
Eh, barista.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Sai mai sauraro, kusa yadda ta kasance kenan cikin wannan shiri na ɗaurin buya, madadin shi Dr. Abdulsalam Muhammad Kani da kuma Honorable Amanu Lamar Muhammad, sai barista Umar Usman Dan Baito, akwai Kwamar Bello Basi Fagge, Abba Haruna Idris a kowane mako yake wato tace sautin domin ya zo gare ku. Ni Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar da wannan shiri nake cewa Allah ya kawo mana sauƙi, amin summa amin.